بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1439. Jiya mun tsaya a cikin Suratul Talaq akan aya ta 5. Yau za mu tashi akan aya ta 6 cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyin Alqur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah maɗaukakin sarki ce, askinuhunna, ku zaunar da su matan nan da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta rabuwa a tsakaninku da su, min haisu sakantum, a inda ku ɗin kuka zauna, min wujidikum, gwargwadon samunku, wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, don ku kuntata musu. Wa in kunna ulati hamlin, idan suka kasance ma'abuta juna biyu, fa anfiqu alaihinna, ku ciyar a kansu, hatta yada'na hamlahunna, har zuwa lokacin da suka sauka. Fa in arda'na lakum, idan suka shayar muku, fa atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladaddakinsu, wa'tamiru, ku yi shawara, bainakum, tsakaninku, bi ma'rufin, bisa ga adalci. Wa in ta'asartum, idan kuka yi jayayya, kuka kuntata wa juna ko kuka tsananta wa juna, fasaturdi'u lahu ukhra, to wata mace ta daban wanda ba ita ce mahaifiyar wannan jaririn ba sai ta shayar da shi wannan jariri. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana bayanin mace wanda aka sake ta, sa'an nan ko ya zamana wannan sakin wanda ya nisantar da ita daga wannan mijin, bi ma'ana babu wani aure a tsakaninsu, ko ma ya zamana har abada, ko kuma a'a, sai bayan wani auren sa'an nan ya samu damar ya iya aurenta. Misali, idan ya mata saki uku, to ba sai bayan in wani mijin ya aure ta, idan ya sake ta ko suka rabu, to ya samu ya aure ta, amma in ba haka ba, ba zai iya aurenta ba. To iri wannan matar idan aka sake ta, Allah Maɗaukakin Sarki ce, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, ku zaunar da su gwargwadon samun ku a nan inda kuka zauna ɗin. A iri inda ka zauna, kai ma ka samu mata ita ma wurin zamanta. Wato tana da haƙƙi na samun wurin zama akan mijinta da ya mata saki, sakin da babu komayya, amma babu ciyarwa, babu shayarwa, Babu tufatarwa, haƙƙinta kawai a bata wurin zama. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kada ku ƙuntata musu a daidai iri wannan lokacin, ku cutar da su ta yadda za ku ƙuntata musu har ya zamana sai ta fanci kanta daga hannunka. Allah ce kada a yi hakan nan. Wa in kunna ulati hamli, idan ko sun kasance ma'abota juna biyu, iri wannan sakin ya shiga tsakani amma kuma tana da ciki, to Allah Maɗaukakin sarki ce to wannan kam fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna, tana da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa har sai ran da ta haifi wannan ɗan. Ina fata an gane. Yawwa, dalilin ciyarwar da za a mata da shayarwar da za a mata saboda jaririn da take ɗauke da shi a cikin cikinta, tunda wannan jaririn mallaka ce ta uban wannan jariri. To tunda tana ɗauke da wannan jaririn, dole ne ya mata hidiman da ya zamana haƙƙinta ne ta samu abinci da abin sha da tufafi saboda wannan jaririn take ɗauke da shi. Amma in dama sakin bai kai saki uku ba, tana da komayya, to wannan mun riga da mun yi bayani, tana nan a ƙarƙashin kulawarsa har wa yau, tana nan a madadin ita matarsa ce. Don haka shi mazauni da abinci da abin sha da tufafi duk wajibi ne ya rinƙa mata har zuwa ran da iddanta ya ƙare. Ita kuma a wannan sa'ilin dole ne ta masa biyayya, hatta ko da fita za ta yi sai da izininsa. To an wuce wannan gabar. To yanzu wannan jaririn idan aka haife shi, menene matsayinsa? Malamai sun tattauna wane ne yake da haƙƙin a shayar da wannan jariri. Malamai sun tafi ɓangarori guda uku. Akwai waɗanda suka ce, wato idan dai akwai auratayya a tsakanin mutane, miji da mace, aka haifi jariri, to waɗanda suka ce wajibi ne mahaifiyar ta shayar da wannan jariri, ba ta da zaɓi, babu wata matsala, dole ta shayar da wannan jariri. Waɗansu sun ce a'a, idan ita ‘yar gata ce, misali a gidansu dama ba su saba shayar da ‘ya'ya ba, sa'an nan kuma mijin yana da halin da za a iya biyan wani ya shayar da wannan jariri, to ba dole ba ne ta shayar da wannan jariri. Amma idan bai da halin da zai iya biya a shayar da wannan jariri, ko kuma ita dama ba ta saba da haka a gidansu ba, to ba dole ba ne, dole ta ne ta shayar da wannan jariri. Ina fata an gane. Wa'yansu malamai suka ce a'a, haƙƙin shayar da jariri ya rataya ne akan mahaifi ko ta wani yanayi. Da zaran ita ta haifi wannan jaririn, ta samu ta ce to ita ba za ta shayar da wannan jaririn ba, akwai auratayya tsakaninsu, amma sai an biya ta. Idan ya ga dama ya biya ta shayar, idan bai ga dama ba ya nemo wata a waje ta zo ta shayar da wannan jaririn, ba dai zai biya ba, to ɗansa ne, me ruwanta? To akan haka ne malamai suka tafi. Amma da zaran an ce an samu rabuwa, babu igiyar aure a tsakaninsu, to wannan kam kai tsaye haƙƙin ya rataya akan mahaifi. Shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ce fa in arda'na lakum, idan su in matan da kuka sake su suka haifi ƴaƴan nan suka shayar da su, to fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su haƙoƙinsu na kula da wannan jaririn da shayar da shi. Wa'tamiru bainakum bi ma'rufin, amma ku yi yarjejeniya ta shayarwa, ku yi shawarwari a tsakankaninku bi ma'rufin, bisa ga adalci. Kada ita ta yanko kuɗin da suka fi ƙima saboda me akwai saki a tsakaninka da ita. Kada kai kuma ka ƙi ba da abin da ya kamata ka bayar daidai inda ake biyan ire-irensu idan za su shayar, ga yadda za a biya su, kai ka ce ba za ka ba da ba tun da dama akwai saki a tsakaninku. Allah ya ce kada a yi haka, a yi shawara bisa ga adalci, kowa ya yi la'akari kada wannan faɗar taku ta shafi wannan jariri. Abin nufi kenan, shi bai sani ba. Wa'tamiru bainakum bi ma'rufin wa in ta'asartum, idan har ba a samu daidaito ba a tsakankaninku, kowa ya tsananta, kowa ya tsaya ya ce ba zai ba da abin da ya kamata yi ba, ko ɗayan ɓangare, to fasaturdi'u lahu ukhra, A nemo wa wannan jaririn wata mai shayarwa ta daban ta zo, sai a yi yarjejeniya. Malamai suka ce idan aka yi yarjejeniya da ita, sai aka ga abin da aka tsaya a kai ya yi daidai da abin da mahaifiyar dama ta ce a biya ta, shi namijin ya ƙi, mahaifin ya ƙi. To yanzu sai a ce dole ne ya biya ta haka, tunda ita ce mahaifiya ta shayar, ita take da haƙƙin shayar da wannan jaririn. Sai dai idan ya zama na abin da ta nema ya fi abin da ita wannan ɗin ta nema. Har wa yau abin da ta nema ɗin ya ɗara na abin da wata daban ta zo ta nema. Da ta ji wannan ta zo ta nemi ga abin da take buƙata, ita da ta yanka 10,000 misali, sai wannan ta zo ta ce 8,000 ko 7,000, sai ta ce to na yadda a 7,000 ɗin, ita mahaifiyar kenan. To nan ma ita take da hurumin a bata wannan jaririn ta je ta shayar. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Sai Allah madaukakin sarki ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wato ma'abocin wadata, zu sa'atin, mai wadata, liyunfiq, lalle ya ciyar, min sa'ati, daga irin wadatar da Allah madaukakin sarki ya hora masa na wato abincin wannan jaririn da tufafinsa da makamantansu. Haka nan ma ita wannan ɗin ma a kyautata mata gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya hore maka. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ko arzikinsa ya kuntata, bi ma'ana bai da wadata, falyunfiq, to ya ciyar, mimma atahu Allah, na daga abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa. Kamar da yadda Allah madaukakin sarki ya ce, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Mahaifi kada a cutar da shi saboda ɗansa ne, ita ma mahaifiya kada a cutar da ita akan haƙƙin ɗanta. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah madaukakin sarki bai tilasta wa rai ya aikata wani abu illa ma ataha, face abin da wannan ran ke iya aikatawa. Sayaj'alu Allahu, da sannu Allah madaukakin sarki zai sanya, ba'da usrin, bayan ƙunci Allah madaukakin sarki ya kawo yusran, wato sauƙi. Bayan matsi Allah sai ya kawo wadata. Wannan alƙawari ne na Allah madaukakin sarki, kowa ya yi abin da zai iya, amma a kwana a tashi talauci bai dawwama tare da mutum. Haka nan ma wadata, kamar yadda shi ma wadata bai dawwama a tare da mutum. Ina fata an gane. Duk yadda mutum ya zauna a cikin matsi, to ya sa tsammanin Allah madaukakin sarki zai kawo masa buɗi a kwana a tashi. Na'am.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا، وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, wato da yawa daga cikin alƙaryu, ko kuma nawa nawa daga cikin alƙaryu, bi ma'ana birane, atat an amri rabbiha, wa'anda mutanen wa'annan biranen suka ƙetare iyaka an amri rabbiha, ga barin umarnin Allah mahaliccinsu, wa rusulihi, suka ƙetare umarnin manzannin Allah.
Allah ya ce fa hasabnaha, sai muka musu hisabi, hisaban shadidan, wani irin hisabi wanda yake mai tsananin gaske. Wa azabnaha, sa'an nan kuma muka azabtar da su azaban nukura, azaba wanda take abin kyama. Allah Maɗaukakin sarki ya juya yana magana da waɗanda suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan suna tinƙaho su manya-manyan mutane ne a cikin garin Makka, to Allah ya ce to mutane nawa-nawa a birane nawa-nawa Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzanni, ya aiko manzanni, wa'annan mutanen suka ƙi imani da wa'annan manzannin, Allah Maɗaukakin sarki ya tura musu azaba. Wato wa azabnaha azaban nukran, muka musu azaba a wanda take abar kyama a nan duniya, sa'an nan kuma a lahira fa hasabnaha hisaban shadidan, muka musu kuma hisabi wanda yake hisabi mai tsanani. Fa zaqat wabala amriha, sai mutanen wa'annan alƙaryun fa zaqat, suka ɗanɗana wabala amriha, wato sakamakon al'amarin da suka aikata na saɓawa Allah da manzannin Allah. Wa kana aqibatu amriha khusran, aqibar wato al'amarin su sai ya kasance khusran, asara, sun tabe a duniya ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya musu azaba abin kyama, sa'an nan kuma a lahira ma sun tabe, Allah zai musu hisabi mai tsanani. Wato ko da hisabi wanda yake mai sauƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai ma ɗan adam hisabi, ko da hisabi mai sauƙi ne, to abun yana da wahala, bare ma idan aka ce za a yi hisabi mai tsanani. Allah tsare mu. Allah ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu azaba mai tsanani ranar gobe kiyama. Saboda me? Saboda ba su ji tsoron Allah ba. Don haka Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albabi, ya ko masu hankali, allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Wato duk mutumin da ya yi imani ya yi aiki da hankalinsa, to wannan da ya aiki da hankali ya yi imani ya ji tsoron Allah, in ji Allah. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, haƙiƙa mun saukar da zikra, ambato ko wa'azi, ilaikum, zuwa gare ku, ko bayin Allah masu hankali waɗanda suka yi imani. Rasulan yatlu alaikum, rasulan manzo, yatlu alaikum, yana karanta muku ayatin lahi, ayoyin Allah, mubayyinatin, waɗanda suke bayyanannu. Ko ma ya zama na zikra, wa'azin nan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya ma al'ummar duniya wa'azi, ya faɗakar da su. Bi ma'ana qad anzalallahu ilaikum zikran, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah Maɗaukakin sarki a madadin a ce zikran yatlu alaikum, shi Annabi Muhammad yana karanta muku, sai aka musanya dan sunan kawai, sai aka ce rasulan, wato wani manzo, yatlu alaikum ayatin lahi, ya zo yana karanta muku ayoyin Allah, mubayyinatin, waɗanda suke bayyana abubuwa. Waɗansu malamai suka ce qad anzalallahu ilaikum zikra, wannan Qur'ani kenan. An gane ko? Shi ambato kuma wa'azi. Alqur'ani ya zamanto abun karantawa a gare mu, sa'annan kuma abin wa'aztuwa a gare mu. Sai ya zama na wa arsalna rasulan, kuma muka aiko manzo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan a nan. Yatlu alaikum ayatin lahi, yana karanta ayoyin Allah akan ku, mubayyinatin, ayoyin masu bayyana abubuwa dalla-dalla, su bayyana ga haramun inda yake, ga inda halal yake, ga gaskiya yadda take, ga ƙarya yadda take, ga hukuncin sallah, ga hukuncin azumi, ga hukuncin zakka, ga hukuncin hajji. Alqur'ani bai bar komai ba. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Me yasa Allah ya aiko, ya saukar da wannan ambaton, ya aiko manzo, manzo ya zo yana karanta mana ayoyin Allah bayyanannu? Allah ya ce liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minadh dhulumati ila nur. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan Alqur'ani ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da waɗanda suka yi imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ya fitar da su minaz zulumati, daga dufai na jahilci da kafurci da shirka da ha'inci, ilan nuri, ya maida su zuwa ga hasken imani da hasken tauhidi da hasken sanin ya kamata da hasken aikata abubuwan da suka dace da ɗan adam. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah cikakken imani, wa ya'mal salihan, ya aikata ayyuka na gari, yudkhilhu jannatin tajri, Allah zai shigar da shi jannatin, gidajen aljanna, Tajri min tahtiha al-anharu, wa'anda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin benayensu, khalidina fiha abada, suna madawwama a cikin wa'annan gidaje na aljanna har abada. Allah samu na ciki. Allah ya qad ahsana Allahu lahu rizqa. Allah maɗaukakin sarki ya kyautata mashi ɗan aljanna, wato rizqa, arziki a cikin aljanna. Bai buƙatar sai ya je kasuwa ya sayo yadi ya kai tela ya ɗinka masa. Bai buƙatar abincinsa ya ƙare zai je kasuwa ya yi shefene. Bai buƙatar komai, duk wani nau'i na arziki Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya shimfiɗa masa cikin aljanna. Allah ya ce qad ahsana Allahu lahu rizqa. Allah samu na ciki. Na'am.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah maɗaukakin sarki ce Allahu, Allah maɗaukakin sarki, allazi khalaqa sab'a samawati, shine wanda ya halicci sab'a samawatin, sammai guda bakwai, sama kan sama, sama kan sama, har sammai guda bakwai Allah ya halicce su. Wa min al-ardi, diga ƙasa kuma, mithlahunna, kwatankwacin su, kamar yadda aka halicci sammai guda bakwai, haka nan su ma ƙasan Allah ya halicce su guda bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, wato Allah maɗaukakin sarki ce a umurni ko al'amarin Allah maɗaukakin sarki yana saukowa bainahunna, a sakankanin waɗannan samman gaba ɗaya da halittun da ke tsakankani. Allah ce ya yi haka ne lita'lamu, don ku masu hankali masu sauraro ku kwana da sanin cewa anna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadirun, da cikakken iko yake akan dukkan duk abin da yake so ya aiwatar. Wa anna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya game iliminsa ga kan dukkan wani abu. Wai Allah madaukakin sarki yana gwada mutane iri ikonsa da ƙarfin mulkinsa da kamalarsa da iliminsa. Ya halicci sammai guda bakwai. Cikin sammai guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya ya zuba bayinsa ne waɗanda suke masa ibada ne a cikin waɗannan samman. Hakanan ya sake halittan ƙasai guda bakwai, wata sama saman wata, gaba ɗaya waɗannan ƙasan, kamar yadda mu muke rayuwa a nan, a ƙarƙashin ƙasa ta ɗaya akwai kuma waɗansu halittu da suke rayuwa kamar yadda muke rayuwa. Su ma Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu annabawansa da masu musu wa'azi. Haka nan ƙasa ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Allah Maɗaukakin sarki ce kuma umarninsa da al'amarinsa yana saukowa a tsakanin ƙasa ta bakwai da sama ta bakwai. Allah Maɗaukakin sarki ce yana gudanar da al'amuransa. Wato halittun da suke sama ta ɗaya ko sama ta bakwai ba sa shagaltar da Allah ga hana Allah Maɗaukakin sarki kula da sauran halittun har ƙasa ta bakwai. Hakanan arzikinsu da abincinsu da lafiyansu da duk buƙatunsu Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana sarrafawa. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wanda ya fahimci haka zai san lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da ikon ya aiwatar da komai. Don haka ba zai ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki idan Allah ya ce za a yi tashi alƙiyama, akwai aljanna, akwai wuta, duk wanda ya imani za shi aljanna, wanda ko bai imani ba za shi wuta. Ya zauna yana ta mamaki ce ina wutan take wanda Allah Maɗaukakin sarki zai tattara halittun nan gaba ɗaya a sasu wannan wutan? Ina aljanna za a tattara wa'annan mutanen gaba ɗaya a sa su? Wai wani yake cewa shi ya yafe da aljanna, ai yana ganin ma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani na wai musulmi ne fa, wai yawanci annabawan nan za su gama shiga, sahabban su zo su shiga, manya-manyan tabi'an nan su zo su shiga, har shi ya samu aljanna. Kawai shi yana ganin wannan ai abu ne da wahala, don haka ya haƙura kawai. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Idan ana ganin kamar sammai guda bakwai ɗin nan da ƙasai guda bakwai ɗin nan suna da faɗi ko suna da yawa, Allah Maɗaukakin sarki ce kursiyinsa, kujeran sarautarsa ta Allah Maɗaukakin sarki, Ta fi girman sammai da ƙasan nan gaba ɗayansu guda bakwai bakwai ɗin nan. Annabi ya ce da za a ɗauko wa'annan sammai da ƙasan gaba ɗaya a ajiye su akan kursiyin Allah, to sai ya zama na kaman ka ɗauko zobe ne ka jefar a cikin daji. Haka nan inda za ka ɗauko wannan kursiyin kuma ka ajiye akan al'arshin Allah wanda ya ce Ar-Rahmanu ala arshi stawa, to shi ma sai ya koma kursiyin ya zama to kaman ka ɗauko zobe kuma ka jefar a cikin daji. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana girman mulkinsa da faɗin wadatarsa. Kai ɗan adam, idan kana buƙatar duk wani abin da kake buƙata, ka nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Aljanna Allah Maɗaukakin Sarki yake zai ba mutane, wanda ya samu aljanna mafi ƙanƙanta shine zai samu kamar duniyar nan 10. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aljanna. Nan muka kawo ƙarshen Suratul Talaq, sai Suratul Tahrim. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك، والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم، والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Suratul Tahrim sura ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita kan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Don haka ita ma dai sura madaniya ce wanda take karantar da mu akan dokoki na addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki bayan bismillahir rahmanir rahim ya buɗe ta da kira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a duk sauran annabawa zaka ji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya Ibrahim, ya Nuhu, kila ya Nuhu bit bi salamin, an gane ko, ya Lutu, ya Musa, ya Isa. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai kiransa ya ce ya Muhammad, sai dai ya ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya ayyuhan nabiyyu da makamantansu. Wannan ke nuna cewa wato darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara sauran daraja na annabawa gaba ɗaya. A nan ma haka Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu, don me kake haramta ma ahallallahu laka, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta a gare ka. Tabtaghi mardata azwajika, kana neman yardan matanka. Wallahu ghafurur rahim, Allah Maɗaukakin Sarki ghafurun mai gafara, rahimun mai jinƙai. A nan wato kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauko bayani akan haƙoƙin matanmu a kanmu da haƙoƙinmu akan matayenmu, daga cikin Suratul Munafiqun Allah Maɗaukakin Sarki ce Ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Game da dukiya da ƴaƴa, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana kashedi. Aka zo cikin Suratul Taghabun, Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, ko? Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, innama amwalukum wa auladukum fitna. Yace mana daga cikin matanmu akwai waɗanda ba sa son mu aikata aikin addinin Musulunci. So sun fi sha'awar su ga muna aikata abin da rayukanmu suke so kawai, abin da ya dace, wato abin da muke so kawai a duniya, babu la'akari da Allah yana so ko Allah bai so, addinin Musulunci ya yarda ko addinin Musulunci bai yarda ba. Allah ya ce mu yi hattara da ire-iren waɗannan matan. Haka nan ma su ma ƴaƴa. Sai Allah ya zo cikin Suratul Talaq ya gaya mana ma idan aka samu tangarɗa da ire-iren waɗannan matan suka ƙi yadda su akan a tafi akan tsarin addinin Musulunci, to ana iya kaiwa ga rabuwa. Idan aka rabu, aka bi yadda shari'ar Musulunci ta tanada, aka yi saki ɗaya, ta gane kuskurenta, tana so a zauna da ita, yanzu za ta bi addinin Musulunci, to shikenan. Sai a sake dawowa kuma a ci gaba da rayuwa akan tsarin addinin Musulunci. Idan ko ta ga ba ta iya tafiya akan tsarin addinin Musulunci, to shikenan, nan kuma sai a rabu. Ba dole ba ne zama da wanda take fasika, wanda take ba ta sha'awar addinin Musulunci, ba ta buƙatar rayuwa irin na addinin Musulunci. Allah ya gwada mana ba dole ba ne zama da su. Idan aka zo a rabu, idan ma akwai ƴaƴa a tsakankaninku, idan akwai juna biyu, Allah ya ce ga yadda za a rabu har zuwa ƙarshe. Sai nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana abin da ya faru a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa game da lamarin tsakaninsa da matansa, don ya zamanto wa'azi a gare mu. Ba wai wannan kissar da za mu karanta ba wai abun kushewa ba ne ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, wato darasi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu. Allah Maɗaukakin Sarki yakan hukunta abu akan bayinsa waɗanda ya fi so, saboda ya zama na izina ga sauran waɗanda za su zo a baya. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta hukunci ɓarawo a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu wata ta yi sata. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka yanke mata hukunci, aka yanke mata hannu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabbansa aka samu wata ta yi zina. Ta yi zina, ita da kanta ta zo ta ba da kanta, ta ce ga shi ta yi zina, tana da cikin shege. Don haka Annabi ya aiwatar mata da hukunci na haddi. Shikenan, bayan Annabi ya ce a je a kula da ita sai ta haifi wannan jaririn. Bayan ta haifu aka mata haddi, haddi na kisa. Annabi ya sallace ta. Umar ibn al-Khattab ya ce, Annabi, za ka sallaci wanda ta yi zina aka mata haddi? Annabi ya ce, kaga ai tuba ta zo ta yi, tuban nan da ta yi, da za a raba ladan wannan tuban akan mutanen Madina kaf, da ya kai ya shigar da su aljanna. Ashe ba wai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana su akan sun yi laifin nan ba wai don sun zamanto abun dariya ko abun kushewa ba. A'a, Allah ya riga da ya ba su aljanna, amma ya zamana mu kuma mu ɗau darasi. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata ne waɗanda suke tsarkakakku. Allah ya tsarkaka ku, ya zaɓan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan matan da zai rayu da su a duniya kuma ya rayu da su a aljanna. Su ne ummahatul mu'minin, uwayen mu'minai. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce Annabi darajarsa ya fi, wato ka ɗauke shi a madadin ya ka fi son sa fiye da yadda kake son kanka. Ka fi son ran Annabi fiye da yadda kake son ran kanka. Aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi mu'minai cancantuwa zuwa gare su fiye da kawunansu. Wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi kuma suna a madadin, a matsayin uwayenmu, suna a matsayin uwayenmu. Don haka, amma duk da haka an samu matsala tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan matan, yadda suka kuntata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah da kansa ya tausaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga matsala ta mata ko? Sanda Allah ya tausaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan Allah ya saukar da ayoyi, ya musu faɗa, ya musu kashedi, sa'annan ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kada ka yadda ka ce za ka biye wa waɗannan matan. Ka biye wa abin da Allah yake so da abin da shari'a take so kawai. Ko da matanka suna so ko ba sa so, Kawai ka tafi akan abin da Allah yake so. Akwai abubuwa guda biyu da suka faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Zainaba bintu Jahsh, tana daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga ɗakinta, sauran matan sun yi la'akari da cewa ya fi daɗewa fiye da yadda idan ya shiga sauran ɗakunan matan yake daɗewa. A sai abin yana damun su, kishi sai ya taso, sai Nana Aisha radiyallahu anha da Hafsat sai suka haɗa baki, suka ce to ya za mu yi Musa wannan Zainaba bintu Jahshin a gaba? Ta ce to, suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to abin da ya sa yake daɗewa a ɗakinta, tana ajiye da zuma ne, an aiko mata zuma tana ajiye, kullum idan ya shiga sai ta bashi wannan zuman, yakan sha wannan zuma. Suka ce to shikenan. Dan ai kun ga Allah madaukakin sarki ce inna kai da kunna azim, makircin mata wato mai da girma yake, amma ya ce inna kai da shaytani kana da'ifa, makircin shaytan kuma mai rauni ne. Shikenan sai Aisha ta kira wasu ta ce to abin da za mu yi, mu haɗa baki. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son wari, yana son kamshi sosai, saboda ganawa da yake da mala'iku da makamantansu. Mala'iku ba sa son wari ko tafarnuwa da makamantansu. Ya ce to idan duk kowace a cikinku ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa yake dadewa a ɗakin Zainab bintu Jahsh, Aisha ta ce za ta gaya muku, zai gaya muku cewa zuma yake sha. To idan ya gaya muku haka, ko kuma sai ku ce masa wannan zuman da yake sha, zuman yana da wani wari, wai kudan zuman da suka yi wannan zuman sun je sun ɗebo furen waɗansu itatuwa masu wari, ku gaya masa haka. Idan ya ce muku zuma ne ya sha babu abun wari, shikenan sai suka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitowa a ɗakinta, sai ya fara da ɗakin Hafsat. Ta tambaye ta ce a'a, menene kashi yake wari haka? Ta kira wani nau'i na abinci, abincin an san shi da wari, yana nan da wari kamar warin giya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu, ban ci wannan abincin ba illa kawai zuma na sha. Ta ce to ai wannan zuman ko lalle ƙudan zuman da suka yi wannan zuman sun shawo furen waɗannan itatuwan nan masu wari. A'a. Shikenan Annabi ya ce to shikenan, Allah kyauta. Ya shige gaba kuma ya sake zuwa ɗakin wata kuma, ta biyun ma ta faɗi masa haka, har ta uku ta faɗi masa haka. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yau ya daina shan wannan zuman, tunda dai ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, duk an gaya masa wannan zuman na da wari, ya daina shan wannan zuman. Kun ga sharrin kishiyoyi ko? Shikenan Annabi daga nan idan ya shiga sai a bashi zuma ya kisha, a bashi zuma ya kisha, sai ya haramta wa kansa wannan shan wannan zuman, saboda kada a jin mala'iku suna zuwa suna jin wari a tare da shi. Kun ga abu na farko. Abu na biyu, akwai kuma wata kuyanga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi yana ji da wannan kuyangar ita ma. Wata rana Hafsat, kun ga Nana Aisha yar Sayyidina Abubakar, ita kuma Hafsat yar Sayyidina Umar ce. Hafsat ta yi tafiya ta je ganin gida. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya hira da wannan kuyangar a cikin ɗakin Hafsat. Ya aka yi, ya aka yi, sai ga Hafsat ta dawo ta tadda su a cikin ɗaki. Shikenan Hafsat ta ce ai tun da yanzu abin har ya kai ga Annabi yakan kawo wannan kuyangar, dama ta tsaya musu ga wuya, sun rasa yadda za su yi da ita. Ya za a yi ga sunan su matan aure amma su ga Annabi yana ji da kuma wannan kuyangar wanda ita ba mace bace ta aure. Ta ce tun da yanzu abin ya kai har ma za ka ɗauko ta kawo a cikin ɗaki na akan shimfiɗa na, ba komai ya sa ka min haka ba sai don ba ni da daraja, ba ni da ƙima a wurinka, baka ɗauke ni a bakin komai ba. Don haka ta rinka maganganu dai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana da sauƙin kai, ya ce mata a'a, kin ga idan dai wannan ce, tun da dama kun matsa ko wannan ta dame ku, to na ɗau miki alƙawari daga yau ba zan sake tarewa da ita ba, ruwana da ita. An gane ko? Na rabu da ita, amma sirri tsakanina da ke, kada ki gaya wa kowace cikin matan nan nawa, kada ki gaya wa kowa. An gane ko? Har wa yau dai bata fusata ba. Yace ke kin ga, bari na miki ma wani albishir, ni a bayan rayuwata Abubakar ne zai karɓi khalifanci na jagorancin al'ummar musulmai. Sa'an nan bayan Abubakar sai mahaifinki Umar. Amma nan ma kada ki gaya wa kowa, sirri ne a tsakaninmu, don ya kwantar mata da hankali. Shikenan, kun san dama tana ƙawance da Aisha sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam na fita ba da jimawa ba, shikenan sai ta zo ta gaya, ta kwankwasa kofan Aisha, ta gaya mata, ai gashi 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 abin da Annabi ya faɗa, ga abin da ya faru tsakaninmu, gashi kuma abin da ya faɗa. Yanzu daga yau shi da ita Mariyatul Qibtiyya ba komai a tsakaninsa da ita. Shikenan, tana gama wannan bayanin sai ga mala'ika Jibril ya sauko ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don kun ga shi yasa babu cin amana a tsakanin ma'aurata. Da zaran ɗaya ya fara cin amana, to Allah zai tona musu asiri. Allah zai tona asirin duk wanda ya ci amana a tsakaninsu. Allah Maɗaukakin sarki yana tsare, wato sirrin da ke tsakanin ma'aurata sirri ne wanda yake buƙatar a tsare shi a tsakaninsu su kaɗai. Duk wanda ya yaɗa wannan sirrin, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin waɗanda suke mafiya tsananin azaba ranar gobe kiyama a wurin Allah, mace ko namiji wanda suka yi aure suka sadu, sa'annan ɗayansu ya je yana bayyana sirrin da ke tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya bayyana wannan sirrin yana daga cikin masu tsananin azaba ranar gobe kiyama a wurin Allah. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi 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 abin da ya faru. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, hankalinsa ya tashi, ga abin da suka sashi har ga abin da ya aikata. Sa'an nan kuma ya gaya mata al'amari na sirri, ta je tana yada wannan sirri. Me ya kai ga haka? Saboda haɗin kai da ke tsakaninsu. Kun san idan kishiyoyin suka haɗa kai wani lokaci sukan cutar da mai gida. An gane ko? To shikenan, sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace musu, ya fusata, ya ƙaurace musu wajen wata ɗaya ko kwana 29 hakan nan ya fusata. Umar Ibn al-Khattab dama ya taɓa jin kishin kishin iri haka. Ya taɓa yana magana da matarsa, sai cacan baki ya shiga tsakaninsu, ita mahaifiyar Hafsa kenan. Umar Ibn al-Khattab ya fusata yana faɗa, sai ta ce, don me ma kake faɗa? Don kawai na ka yi magana, na yi magana? Annabi ma da kansa yana magana, matansa su yi magana har su ɓata da shi a wuni, har rana ta faɗi ma ba su masa magana ba. Don menene kai kuma don na maka kaza da kaza? Umar ibn Khattab ya ce a'a, abun ya kai ga haka. Ya tashi ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ya kira yarsa Hafsa, ya ce ke ki zo, wai haka na faruwa tsakaninki da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ce kware haka na faruwa. Ya ce mata to wallahi na miki kishedi, ki yi hattara, ki guji fushin Allah Maɗaukakin sarki a kanki idan ki fusata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana iya fushi da ke, daga nan kuma kin taɓe, kin yi asara, kin lalace duniya da lahira. Ki guji haka, duk abin da zai ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ki yadda. Shikenan, bata ji ba, suka ci gaba da abin da suke yi har abun nan ya zo ya faru. Umar ibn Khattab ya ce wata rana dama mu biyu ne, ina maƙwabtaka da wani sahabi dan Madina. Yau idan na je majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗauko ilimi, shi ya tafi kasuwa. Idan ya dawo sai na je na karantar da shi abin da na karanta a majalisin Annabi gaba ɗaya. Gobe ni kuma sai na tafi harkokina, shi kuma ya zo ya zauna a majalisi. Haka muke yi. A wani rana kawai sai gashi nan na dawo daga harkokina, shi kuma ya dawo daga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na je na kwankwasa min ƙofa. Kamin nan ko mun samu labarin cewa akwai wani sarkin Gassana yana shirye-shirye zai kawo mana hari a Madina. Da dan yana kwankwasawa yana kiran sunana, sai na ce wannan sarkin ne ya taho? Ya ce a'a, ai abun ma ya fi ƙarfin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ganin ya saki matansa gaba ɗayansu. Umar ibn Khattab ya ce mene? Shikenan, aka da dare ne ya gaya masa. Da garin Allah ya waye, Umar ibn Khattab ya sammako ya tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya tarar da waɗansu sahabbai suna zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tattauna, waɗansu suna kuka, kowa da abin da yake faɗi. Sai na Umar ya shiga cikin gida ya kirawo Hafsat, ya ce Annabi ya sake ki? Ta ce a'a, wallahi ban sani ba ni ma. Ya mata wa'azi, ya fita ya rinka bibiyan ɗakin matan Annabi ɗaya bayan ɗaya, har ya je ɗakin Ummu Salma ya mata wa'azi. Sai ta ce masa kaga, Annabi da kansa bai da abin da zai mana wa'azi da shi, sai kai zaka zo ka mana wa'azi? Umar ibn Khattab ya ce da na ji wannan magana sai na kame, daga nan sai na fita. Na ce a ina annabi yake? Aka nuna min yana zaune a can wani ɗaki. Na je na tarar da ɗan gidansa yana zaune, na yi sallama, na ce ɗan gidansa ya isar da sallama har sau ɗaya, sau biyu, na uku ne. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a bani izini na shigo. Ko da shigo na tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan wata taburma, babu wata shimfiɗa akan wannan taburman. Sa'an nan kuma da ya taso sai ga alamomi na wannan taburman gaba ɗaya a jikinsa. Umar ibn Khattab ya ce sanda na yi kuka. Annabi ya ce menene abun kuka? Ya ce kai manzon Allah wanda duniyan an yi saboda kai, lahira ma saboda kai, kai ne Allah ya fi so, amma ga irin da kake kwance, ga Kisra wanda yake wato mushriki, bai san ma bai yadda da Allah ba, amma Allah ya hore masa abubuwa na duniya. Ya ce a to kai baka yadda ba duniya ta zama tasu, mu kuma lahira tamu. Ai duniya ba wani abu ba ne, su more duniya iyakacin inda za su ji daɗi kenan, mu kuma lahira za mu je mu more. Ina wata an gane. Sa'an nan sai Annabi sai Umar ibn Khattab ya ce masa, na ga kana wai me ke da menene ya shiga tsakaninka da matanka har ya zama to ma abun damuwa haka ne? Wa'annan matan idan ka sake su ma, ni na tabbatar Allah maɗaukakin sarki zai musanya maka wa'ansu wa'anda suka fi su da'a da biyayya da kyawu da kome da kome. Don me zaka tada hankalinka akan wa'annan? Kafin na wa Hafsa, ku kun ga in ba daraja ma ba ta Allah wanda Allah maɗaukakin sarki ya baku, ina ku ina ma annabi ya aure ku? Kun yi sa'a wai annabi ya aure ku ma za ku tsaida masa da rashin kunya? An gane ko? Sai a Umar ibn Khattab ya ce masa, kaga na taba jin labari makamacin haka a wurin matata, wato surukaka kenan. Gashi ka san mu a Makka, mu Qurayshawa muna da iko akan matayenmu, amma da muka yi hijira muka dawo Madina, sai muka tarar da mutanen Madina kuma matansu suke iko a kansu. Daga nan sai matanmu suka rinka koyo halayen matan Madina. Abinda Umar yake gaya masa kenan. Har ya zamana wata rana ina jayayya da matata, sai ta gaya min, ai kai ma matanka suna maka kaza da kaza da kaza. Sai annabi nan aka samu annabi ya yi murmushi kaɗan. Wato sai ya sake ce masa, to na zo na shiga gidanka, na gaya musu, na musu wa'azi, na gaya musu ga abin da Ummu Salma ta gaya min, ta ce wai kai ma kai da kanka ma baka da abin da zaka musu wa'azi har sai ni na zo na musu wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalkale da dariya. Shikenan Umar ibn Khattab ya ce yanzu ka saki matan naka ne? Annabi ya ce a'a. Ya ce to na sanar da mutane cewa baka saki matanka ba? Annabi ya ce eh. Sai Umar ibn Khattab ya tsaya a ƙofa ya gaya mutane ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saki matansa ba, ku ji da kyau. Sa'annan kowa sai ya samu natsuwa. Shine Allah madaukakin sarki ce wa idza ja'uhum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan labari ya zo musu na al'amnu aminci aw al-khawfi na tsoro adha'u bih, sai su rinka yaɗa wannan labarin ba saurarawa, ba za su yi bincike su ga diddigin wannan labarin kamin su yaɗa ba. Allah ya ce wala rudduhu ila rasul, da sun maida al'amarin zuwa ga shi manzo aka tambaye shi menene ke faruwa, wa ila ulil amri minhum, da ma'abota lamari a cikin su kamar su Umar, kamar su Abubakar, a turo su idan ba su iya zuwa wurin annabi su aiko su Abubakar da Umar, kamar yadda wancan sahabin yayi da ya ji magana ya gaya wa Umar, Umar ya zo ya yi tambaya, ko ba haka ba? To shikenan, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da sun san wato wa'annan da za su fiddo musu da hukunce hukuncen wa'annan matsalolin da suke ciki, da su samu wanda za su bayyana musu gaskiyar lamari. Umar ya ce ni ne wanda zai fitar da wannan gaskiyar lamari, na fitar, na gaya mutane annabi bai saki matarsa ba. To yanzu dai abin da ya rage, annabi ya riga da dama ya ce ba zai sha zuman wannan ɗakin wannan Zainab bintu Jahsh ba, ko ba haka ba? Ita kuma Mariyatul Qibtiyya annabi ya ce ya riga da ya ɗau alƙawari ma ba zai tare da ita ba. Har da Hafsat ta matsa, annabi sanda ya rantse ya ce ya rantse ba zai sake tarewa da ita ba. To Allah madaukakin sarki sai ya tausaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga yanayin da yake ciki, abin da matansa suka haɗa kai suka sa shi a ciki. Sai annabi ya ce, Allah madaukakin sarki ya saukar da wa'annan ayoyi, ya kai wannan annabi, Lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka? Don mai ma za ka haramta abin da Allah ya halatta maka? Shan zuma ne Allah ya haramta maka? Ka je ka ta shan zumanka. Mariyatul Qibtiyya kuma ka koma ka ta tarewa da ita. Allah ne ya halatta maka. Tabtaghi mardata azwaji, wato kana neman yardan matanka kawai sai ka haramta abin da Allah ya haramta maka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama, ya gafarta maka daga kai har su din, amma je ka, an gafarta maka, je kawai ka koma akan abin da kake yi. Qad faradallahu lakum, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya bayyana muku ko ya hukunta muku tahillata aymanikum, wato halicci na rantsuwoyinku. Idan ka yi rantsuwa ba za ka yi abu ba, sai ka ga kana buƙatar yin wannan abun, Allah ya baka mafita, sai ka je ka yi azumi uku, ko ka ciyar da miskinai, ko kuma ka ‘yantar da bawa, ba shi kenan ba? Allah shi ya riga da ya hukunta muku wannan, don me za ka matsawa kanka? Je ka kawai ka yi abin da Allah ya hukunta maka. Wallahu maulakum, Allah shine majibincinku, wa huwal alimul hakim, shi Allah shine al-aliyu masani, al-hakim mai hikima. Wa iz asarra nabiyyu, kuma a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta ila ba'd azwajihi, zuwa ga wani sashi na matarsa, wato Hafsa kenan, ya sirranta mata hadithan, wata magana wannan da ya faru tsakaninsu. Falamma nabba'at bihi, a yayin da ta je ta ba da labarin wannan maganar da Annabi ya sirranta mata, azharahu Allahu alaihi, sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abin da sirrin da ta je ta fitar a waje. Annabi ya kira ta, arrafa ba'dahu, ya sanar da ita wani ɓangare na abin da ta gaya wa Nana Aisha. Wa a'rada an ba'd, sai Annabi ya kawar da kai ga barin wani ɓangare. Ba duk abin da ta gaya wa Nana Aisha Annabi ya gaya mata ba, kawai ya kawar da kai, saboda Annabi bai so ya lissafa mata laifukan da ta aikata. Kawai da ya gaya mata laifi ɗaya shikenan, ai ta gane cewa Annabi dai ya ji ko. To, falamma nabba'aha bihi, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wannan labarin, ga abin da ke gaya wa Nana Aisha, qala, sai ita Nana Hafsa ta ce, man anba'aka haza? Wa ya gaya maka wannan labarin? Ita ta fara zargin kishiyarta tuni. Ta aza ko Nana Aisha ce ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Hafsa ta zo ta gaya min. Sai ta fara tambaya don ta tabbatar. Idan ko Nana Aisha ta faɗa, to shikenan, gaba ta kunno kai. Qala, sai Annabi ya ce mata, ai nabba'ani al-alimul hakim khabir. Wannan al-alimu masani, Allah kenan, al-khabiru mai ba da labari kuma gaskiyar labari, nabba'ani, shi ya gaya min. Kada ma ki zargi kowa, Allah ne ya gaya min ga abin da ke sirranta. Shikenan, sai ta yi shiru kuma. Yanzu kuma sai ta jira sakamakon da zai biyo, tunda ta tabbatar ta yi laifi, ta buɗe sirrin da Annabi ya ce ta riƙe, to yanzu sai ta jira ta sakamako. Sai Allah ya ce, to, in tatuba ila Allah, idan ku biyu ɗin tatuba, kuka tuba, ila Allah, zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, da ke da Aisha, to Allah sai ya gafarta muku. Amma faqad sagat qulubukuma, haƙiƙa zukatanku sun karkata, sun koma ga son wato abin da ke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun haɗa kai akan ku ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, abin da yake so ku hana shi. Wannan zuma da yake sha a ɗakin Zainab bintu Jahsh, kun yi haɗa kai kun hana shi shan wannan zuma. Mariyatul Qibtiyya nan ma kun haɗa kai kun hana shi ita. To Allah madaukakin sarki ce lalle zukatan kun sun karkata, sun bar gaskiya, sun koma son rai. Wa in tazahara alaihi, idan kuka ci gaba da haɗin kai akan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku saurara ku ji, in kun haɗa kai ne don ku cutar da Annabi, to fa inna Allaha huwa maulahu, Allah shine majibincin lamarin Annabi. To tunda Allah shine majibincin lamarinsa, kenan Allah masoyinsa ne, Allah ne mai taimaka masa, Allah ne mai gaya masa komai. To yanzu za a iya faɗa da shi? Ba za a iya faɗa da shi ba. To banda wannan kuma, wa Jibrilu, ga mala'ika Jibrilu, shi ma majibincin lamarin Annabi ne. Shi ne ma ya zo ya gaya masa, shi aka aiko ya gaya masa abin da kika bayyana. Wa salihul mu'minin, da kuma salihan muminai gaba ɗaya suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mala'ikatu, sa'an nan kuma da dukkan mala'iku, mala'ikun sama ta bakwai har zuwa sama ta ɗaya gaba ɗaya, Ba'da zalika, bayan Allah da Jibrilu da salihan bayi, zahir, su ma masu taimakawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za ku iya faɗa da shi ko ba za ku iya ba? Abinda Allah yake gaya musu kenan. Ko ma ku tuba daga laifin da kuka yi na haɗin kai ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku hana shi abin da yake so, ko kuma ku shirya faɗa da Allah da mala'ikun Allah har da Jibrilu bayi. Dama ko da Umar ibn Khattab ya tadda shi a cikin wannan ɗakin, yake masa, kaga, kada ka tada hankalinka, idan matanka ka sake su, Allah zai maye maka gurbin su da waɗansu. Sa'an nan kuma gashi ina Allah na tare da kai, mala'ika Jibrilu na tare da kai, ni Abubakar da ni muna tare da kai, menene zaka tada hankalinka? An gane ko? Allah maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan ayar. Dama Umar ya ce, ni idan na faɗi magana har na gode wa Allah akan wannan magana, to ina jiran Allah maɗaukakin sarki zai saukar da wahayi ya gaskata ni. A lokuta daban-daban Allah maɗaukakin sarki ya ma Umar haka. Wannan yana daga ɗaya daga cikin wuraren da Allah maɗaukakin sarki ya gaskata maganar Umar, kamar yadda ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ayoyi suka zo suka sauko, sai suka sauko akan wannan bayani. Malamai suka ce, ke ku duba ku ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, fa inna Allah huwa maulahu. Allah ne yake jibintar lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya biyo da Jibrilu, saboda darajar Jibrilu a cikin mala'iku, matsayin Jibrilu a wurin Allah maɗaukakin sarki ya fi matsayin sauran mala'iku gaba ɗaya. Sa'an nan sai Allah maɗaukakin sarki ce wa salihul mu'minin, da salihan bayi, kafin ya kawo wal mala'ika. Ya sanya sunan salihan bayin Allah tsakanin Jibrilu da sauran mala'iku don daraja ta salihan bayi a wurin Allah. Aka sanya sunan tsakanin mala'ika Jibrilu da kuma mala'iku, aka ce dukkansu masu taimako ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai idan Annabi zai fita yaƙi, Allah maɗaukakin sarki zai turo wa'annan ɗin gaba ɗaya su cika ƙasa don su zo su taya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙin da zai je. To waye isa yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake da ire-iren waɗannan mataimaka? Babu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sake ce musu, ya ce to asa rabbuhu, asa lallai wajibi ne, rabbuhu, Allah mahaliccinsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in tsallaka kunna, idan har Annabi ya sake ku, lallai wajibi ne ga Allah maɗaukakin sarki ayyubaddilahu, ya musanya masa, azwajan, waɗansu ma'aurata ɗin, khairan min kunna, waɗanda suke mafiya alkhairi daga gare ku ko ɗin. Muslimatin, idan kuna tinƙahon ku musulmai ne, to waɗanda Allah zai maye gurbin ku da su sun fi kuma ƙarfin musulunci. Mu'minatin, waɗanda suke idan kuna tinƙaho da imani ne, to waɗanda za a maye gurbin ku da su ɗin sun fi ku ƙarfin imani. Qanitatin, masu tsoron Allah, tsoron Allah su yafi naku tsoron Allah. Ta'ibatin, masu dawowa ga Allah maɗaukakin sarki. At-taubatu shine ka bar duk sabon Allah ka dawo ga da'ar Allah, to shine at-ta'ibu, ya dawo ga Allah maɗaukakin sarki. To wa'ancan matan da Allah maɗaukakin sarki zai maye gurbin ku da su, an gane ko, masu yawan dawowa ga ayyukan ɗa'ar Allah, sun ƙaurace wa ayyukan sabon Allah. Kun ga anan ko ba za su so abin da zai cutar da annabin Allah ba ko? Yawwa. Abidatin, idan ibada kuke tinƙaho, a'a, sun fi ku yawan ibada a wurin Allah. Sa'ihatin, wa'anda za su yi hijira kamar yadda kuma kuke tinƙaho da hijira, kun yi hijira tare da Annabi, to su ma sai su yi hijiran su dawo. Hijirar kuma ta fi hijirar ku a wurin Allah. Ko kuma sa'ihatin, masu yawan azumi, duk yana iya ɗaukan haka. Azumin su ya fi azumin ku. Sayyibatin wa abakara, wa'anda suke sayyibat, zaurawa, wa abakara, da kuma wa'anda suke gudare. Wato Allah zai bashi ma kashi biyu. Idan ke na Aisha kina tinƙaho, ke Annabi ya auro ki, don na Aisha ce kaɗai wanda Annabi ya auro ta a matsayin budurwa. Duk sauran matan Annabi zaurawa ne ya aure su. An gane ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan tausaya musu. So da yawa matsayin halin da suke ciki yakan sa Annabi ya tausaya musu ya auro su. To Allah sai ya ce to zai ba shi waɗansu matan waɗanda suke akwai gudare a cikinsu, akwai kuma zaurawa a cikinsu. Wannan kuma malamai suka ce Annabi Allah ya gaya masa haka ne ya nuna musu cewa wato ran ɗan adam ya fi son ya ga ɗan canji.
Idan ya zauna kullum budare ne kaɗai, yana buƙatar canji. Idan ya zauna kullum zaurawa kaɗai kuma yana buƙatar canji. To Allah ya bashi duka biyu, duk abin da yake buƙata ya samu. An gane ko? Imamul Qurtubi yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya san Annabi ba zai saki wa'annan matan ba, amma dai an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, ko ba haka ba? An gaya musu shiga taitayinsu, su yi hattara. Idan har hakan da zai kasance, to Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu cewa ya ɗaukan wa Annabi alƙawari zai ba shi waɗansu matan waɗanda suka fi su. Don haka su dai su natsu kawai, su zauna a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata rana Nana Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idan kika riga ni zuwa lahira, to ki isar min da gaisuwa zuwa ga wa'annan kishiyoyinki. Ta ce, a dama ka taɓa aure ne kafin ka aure ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, amma baki san cewa Allah ya aurar min da Maryam mahaifiyar Annabi Isa ba a aljanna? Allah ya aura min da Asiya matar Fir'auna ba? Da kuma ‘yar uwar Annabi Haruna ba? Allah ya aura min da su. Ko da ajalin Nana Khadija ya zo, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce a miki bishara da cewa an gina miki wata gida wanda take makekiyar gida a tsakanin gidajen Nana Maryamu da kuma Asiya matar Fir'auna. Gidanki yana nan a tsakankanin gidajensu, babbar gida. Wato dai yana daga cikin, malamai suka ce yana daga cikin matan da Allah Maɗaukakin sarki yake zai musanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su idan su wa'annan matan sun ƙi masa biyayya. Daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari iri wannan. Wannan kuma ya zamanto darasi a gare mu, wato mu ɗin Annabi da kansa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ya ma matarsa biyayya in dai za su haramta masa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta masa. Wannan ba yayi kamanni da abin da Allah ya ce, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, ko? Yawa, yayi kamanni da wancan aya. To don haka Allah ya ce hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya biye wa matarsa don neman yardarsu ya haramta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa, ya halatta masa. Allah ya ce kada ya haka. Don haka sauran mata su ma su ji abin da Allah yake buƙata. Kowace mace ta zamanto tana bin dokokin Allah, tana bin shari'ar Allah, tana taimakawa mijinta wanda yake yana bin dokokin Allah. Idan mijinta mai kuskure ne, mai sabon Allah ne, yana aikata waɗansu abubuwa waɗanda ba daidai ba, ta masa nasiha, ta masa wa'azi, ta taimaka masa dai akan ɓangaren abin da zai shigar da su aljanna. Don gudun mene? Kada ya zamana yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ranar tashiyar kiyama duk ma'aurata ko iyaye da ƴaƴa ko ƴan uwa waɗanda ba su yi zama ta addinin musulunci a duniya ba, ba su taimaka wa junansu akan ci gaba da rayuwa akan addinin Allah ba, Allah ce ranar gobe kiyama idan suka ga junansu kowa guje wa ɗan uwansa yake yi. Mutum ya guje wa ɗan uwansa, mahaifi ya guje wa ɗansa, ɗa ya guje wa mahaifi, mace ta guje wa mijinta, miji ya guje wa matarsa. Don mene? Ba a yi zama ta kirki a duniya ba. Kowa yana gudun kada a haɗu ma ya zamana abin nan da aka aikata a duniya ya yi tasiri a wannan fagen, alhalin ko Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya hukunta komai. Don haka sai ya zamanto mana darasi a gare mu da mu da matanmu da ƴaƴanmu. Abin da muka faɗa yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.